Sauyi a wannan ɗalibai. Ba za mu zama irin abin da Bahaushe yake cewa idan jifa ta tsallake kanka ba, kan kowa ta faɗa. Ni dai wallahi na sha, ko ka fara ba na yi, amma akwai ƙanne, akwai 'yan baya masu tasowa, wanda mun tsaya mun ɗauko tutors daga Lagos, daga ina ne, daga Kaduna, daga Funtuwa, domin su ba su tutorials na JAMB. Kuma alhamdulillah wasu sun ci 180, wasu sun ci 200. A bayan shigowa ta a daidai wannan guri, na san cewa tun daga sakatare, organizing secretaries, duk wani ɗan boko ko wani ma'aikaci da yake wannan gari, ina ganin idan 100% katin gayyata bai isko su ba, to kaso 85 zuwa 90 katin gayyata ya ishe masu. Kuma wayata 24 hours kira nake ina gaya musu. A daidai lokacin da babanmu Malam Nahuce yake jawabi, na ji kuma ya ƙara mana wani aiki cewa a ɗauko kamar irin green project na yin da shi na itace da bishiyu, wanda mu lokaci ya riga ya ƙure mana, wanda ban tunanin zan ƙara wata 3 ban gama jami'a ba, amma kuma bai ƙure ba, domin ƙungiyar ɗalibai ta Nahuce ba sai ɗan firamare ko secondary ba ko wanda yake university, ko da kana masters ko PhD, inda ɗalibi kake, kana ƙarƙashin wannan ƙungiya. Domin a jawabin baba na ji lokacin da yake ganin cewa papers ɗin da yake presenting a US da ina ne, wanda na san ilimi ne wanda ana ta amfani da shi a duniya. To me yasa mu ba za mu jawo su ba, mu yi amfani da ilimin su domin bunƙasa namu yanki? Kusan a lecture shi, ko da sauran guest speakers ba su yi magana ba, ga abin da ya faɗi na riga na san ya gama komai. Kuma abin da ya gayi, idan har za a ce a amfani da shi, ina ba ku tabbaci cewa nan da shekara 10 to Nahuce insha Allahu za ku yi mamakin da yankin da za ta competing, sai dai ku haɗa ta da Gusau ko Mafara ko Ƙaura. A ga sunan ko yaushe muna fita da su, babu dare babu rana. Kuma wannan ni alƙawari ne na ɗauka tun ranar da na karɓi rantsuwa cewa even with the last kobo of my pocket ba zan zauna ba sai na ga cewa na kawo sauyi a wannan ƙungiya. Shi yasa ma suke kira na revolutionary. Idan za ku duba, na yi gwagwarmaya ta ƙungiyoyi da dama, wanda yanzu haka ni ne national president na ƙungiyar ɗalibai na jihar Zamfara gaba ɗaya, over 1.8 million student na jihar Zamfara. Amma me yasa na baro can gabaki ɗaya na zo nan? Domin nan ne gidanmu, nan ne nake alfahari da shi. Duk inda zan je sai na fara gamawa da nan, sannan in je wani guri na gaba. Idan ka cire jihar Zamfara, ina representing 20.1 million science student da suke a Najeriya, wanda nake zaman coordinator na nan ne a Northwest, wanda yanzu haka ba da wannan engagement na wannan lecture na Nahuce ba, yanda za a koma aiki yau Laraba, a gobe haka a Abuja muna da appointment da Minister na Science and Technology. Amma na ce wa Senate President da wanda ya fito daga Maiduguri da National President Kwamar Area State da ke a Delta, na ce wasu su tafi, ni ba zan samu dama zuwa ba domin ruwa ko marafi, ni ina gida ina yin aiki. Amma idan na fito za a kuma ci gaba da aiki kamar yadda aka yi. Duk wanda zai ji mun kira shi ko mu gaya mashi sako, ba za mu isa mashi da saƙonin kanmu ba. Za mu isa mashi da saƙo na ɗaliban Nahuce, kuma insha Allahu bayan 'yan watanni ba za a sake jin wannan daga gare mu ba. Wassalamu alaikum.
Kamar yadda da tsarin protocol yake, ina yi ma manyan tebur barka da zuwa da sauran ɗaliban da an ka gayyata tare da masu subject matter specialist, ya zo kira subject matter specialist, masu gabatar da lecture. Ina musu barka da zuwa. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alheri. To, alhamdulillahi, wannan lecture da an gabatar, an gabatar da ita ne musamman don harka wadda take ta shahi harkar ɗalibci. No matter duk inda mutum ya fito, Sai dai ya ratsu wannan, sai ya ratsu wannan hanya ta ɗalibci kafin ya zama wani abu. Saboda haka wannan lecture da waɗannan malamai suka bayar, ina roƙo gare mu, don ba kuɗi a ɗalibai ba, don da an ce farkon ga ilimi tun daga ran da an ka haihi mutum har ran da ya koma ga mahalicin shi, shi a wannan tsakanin shi ne lokacin da ilimi. To mu ma na duk ɗaliban muke. Saboda haka ina kira ga gare mu, gwargwadon lectures ɗin ga da an ka yi, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da ita bakin iyawanmu, domin duk abin da baka fahimta ba ka ce ga wani ya ƙara maka ilimi, to ka zama ɗalibi. Saboda haka ina roƙo ga mahalarta wannan bita da Allah mu yi ƙoƙari mu yi practicing ɗin abin da muka saurara. Da ƙarshe ina fatar Allah Ubangiji shi mai da kowa gidansa lafiya. Allah Ubangiji shi amfane mu daga abin da muka saurara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehannan malamai guda uku da aka gare mu da muka alfahari da su, ga ku gaban su sun gabatar da lacca don ci gaban ku. A waɗannan malamai ba an ce uwaye ku ba ne, a kakannin ku ne, mu a uwaye, su kakanni ne ga harkar ilimi na garin Nahuce tun suna matasa. Mun sani mu muna 'yan ɗaya garin su, mun san kullum faɗi tashi da suka yi na su ga sun ci gaba ko sun ba da ci gaba a wannan gari na Nahuce. Allah ya saka musu da alheri. Ina ba da shawara ga wannan ƙungiya da ta ci gaba da wannan ƙoƙari da ta yi, ta ci gaba da shirya wannan programs ɗin na tutorial da suka yi da preparation course da wannan ne lectures ɗin da suka yi domin cin gaban ɗalibanmu. Don idan aka diba ɗalibanmu da have so far left behind, in aka yi comparing ɗinsu da counterpart ɗinsu wanda a birane. Wasu sun samu wannan wayewa, sun samu wannan lakcoci, amma namu ba su samu ba. Shi ne sa za a ganin ɗalibi ya tashi ya tafi wurin da ba nan ya dace ya tafi ba, sai ya yi wayo, ya yi hankali. Mu da muna duk ciki, ni ina tuna sadda na ƙara sakandare na samu matric make in te jami'a. To amma da hauka da rashin sanin abin da aka yi, sai na azaci a diploma ta hama da giri, sai na ta yi wurin diploma. To amma yanzu alhamdulillahi waɗannan ne ɗalibai zama wannan ƙungiya ana wayar musu da kai. Yanzu an fara ci gaba, matasanmu insha Allah sun san abin da ya dace su yi in sun haƙari. A madadin mai girma a dawaki da ni kaina malamin makaranta, ina murna kuma na gode da wannan ne lecture da wannan uwaye namu sun kai. Ina mu kowa fatan Allah mai da shi gida lafiya. Assalamu alaikum.
Mun kawo lokacin da idan mutum ya taɓa sauraren Wazirin Ɗan Duna, waƙar da yawa kuɗi. Kun taɓa jin ta? A'a, tsakanin ɗan adam da kuɗi. Ni an ba yin saboda kuɗi. Komai ana yin saboda kuɗi. To wallahi da haka. Ku da kuke aikin nan kuna da aiki. Domin ganin ku aka yi kamar wawaye. Don me ba ku tahiya ku sato kuɗi, ku nemo kuɗi ta kowace hanya? Ku tai ku koyi yahoo, ku tai ku cuci bayan Allah ku samu kuɗi. Wannan lokaci nan wallahi mai hattara ya lalace. Kuna jan aiki wallahi na farko tarbiyyar matasa. Gashi yau idan kana wata unguwa ka hito ko bakin gidanka in akwai yara na taro, to sai dai kamar ka zubar da hawaye ne. Irin yadda abubuwa sun taru, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba haka muka taso ba, ba haka ɗayan mu suka taso ba. Amma in bai hankali ga jikokinmu na sun haɗa cikin wannan haɗari. Sai mu ƙoƙari da uwayensu da mu kakanninsu, da Allah mu ƙoƙari mu tsamo su. Ɗiyan abokanmu da jikokin abokanmu mu ƙoƙari mu tsamo su da wannan. Sa'annan mai kira ga abokanmu, ƙannenmu, yannenmu, Nan kila duk lokaci in Allah ya samu na raye, to kila ba za mu yi magana yannan mu ba. Ina su dan nan da Allah akwai yannan mu, sai dai tsaran mu ko kuma kannan mu ko diyan mu ko jikokin mu. To gaskiya ba za mu so mu ga irin abubuwan da aka gino ba ya zama to sun ruguje a lokacin. Allah shi ba ku ikon gudanar da wannan aiki da ku sa kanku, ba wani saku ba, kuma Allah ya muku sakayya da alkhairi. Allah Ubangiji shi gwada mana ainihin irin tarbiyyar can da an ka taso da ita, an ci gaba da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama jawabin na hajjin bankwana da ya kira ga sahabbai na sauran al'umma cewa yanzu gashi an taho an fi musulunci ya zan kowa, an samu yan uwa, an zauna lafiya, gashi kowa na ƙauna kowa. To kada mu kuskura bayan tahiya ta yi abu ya lalace mu zo muna kashe yan uwa. Yau mu muka yi.
Gaskiya ne. Subhanallah.
Ba Allah ya muka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi tabbatar mana da shi.
Wannan occasion a wannan rana, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu da bukatunsu. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Sun yi wani aiki wanda tun tashin mu gaskiya ba mu ga irin shi ba. A yi ƙoƙarin jawo yara matasa, a ga cewa an jawo hankalinsu domin su yi abun da ya kamata wanda zai taimake su a rayuwarsu. To wannan ba ƙaramin jihadi ba ne, ganin yanayin da muke ciki yanzu. A mutane sun yi magana da dama, dukansu za ka ji maganganunsu wa'azi ne. A can da idan ana tattaunawa a cikin 'yan uwa ba na magana, domin abun da ni ɗauka maganar Bahaushe da ya ce abun da na gaba ya gani yaro ko ya taka ba zai hango ba. To amma sai ana ɗan tilasta min in yi magana, sai na fahimci cewa maganar riba ce. Idan ka faɗi abun da yake daidai za a ƙarfafa ka, idan ka yi kure za a yi maka gyara. So ashe riba biyu. Saboda haka sai na koyi cewa in yi magana ko da cikin manya na. Gada ina ganin cewa bai kamata in yi magana ba idan manya na magana, amma idan ga girmamawa don ka yi magana, idan ka yi daidai za a ƙarfafa ma, idan kama ka yi kuskure za a gyara maka. A cikin maganganunsu suna ƙoƙarin jawo hankalinmu akan mu zama resilient akan abun da muke son mu cimmawa. Akwai wasu abun nan da ake kallo ana cewa labari na, ban sani ba ko da gaske labarin su ne suke badawa. Sannan kuma akwai abin da ake ce ma true life story. Can da in muna kallon fim sai a ce wannan true life story ne, ma'ana mutum yana ba da labarinsa wanda yake na gaskiya. So ina so in ba da ɗan ƙaramin labari ba ne, kuma koyarwarsu ce ta kai haka. Abu na gaba, lokacin da ina makaranta, na yi makaranta a Sokoto, na yi SBRS Funtuwa, na yi SCAS Sokoto, na yi Usman Dan Fodiyo Sokoto, na yi ABU Zaria. Sannan duka waɗannan makarantu da ni yi a Sokoto sai da ni shekara 3 na kai UG3 na batta. A ABU Zaria duk hitinarta, ku tambayi Comrade Mubarak Musa, ya san me ake ce ma ABU Zaria. Duk rigimarta na kai aji 3 na batta. Akwai waɗanda suke cewa me kake son ka cimmawa, me kake tunani? To amma alhamdulillah ni na san me nake so in cimmawa, kuma a yau na cimma shi. Ina yi ma Allah godiya akan haka nan. Abu na gaba, akwai abokai da 'yan uwa irin 'yan dutse, irin 'yan kware, dukansu lokacin ina tunawa ina makaranta Sokoto za su kira ni su tausaya man, wasu su jajanta man, suna ganin cewa ya aka yi haka ta faru, amma dai Allah ne. A lokacin da na ƙara makaranta, tunane na na farko, irin wannan al'umma da take ƙaunarka take tausaya ma, me za ka yi ka sakan mata da alkhairi? Ina da damar, takarduna sun ban dama in je in yi aiki wurare daban-daban, amma ɗaya daga cikin tunani na al'ummata, Waɗannan da suka tausaya man lokacin da nake cikin wani hali, cikin yanayi na damuwa, suka zo suka zauna suka tattauna tare da ni, suka ƙarfafa man, ni zai hana in dawo in taimake su? Akan haka nake ganin cewa ai karatun da ni zai bani dama in taimaki al'ummata. Wannan ya ban dama na dawo. A lokacin asibitin PHC Nahuce, ma'aikatan duk kowa buɗe baki cewa ya kai sun yi kaza, sun yi kaza. Ɗaya daga cikin tunanin na, ya zan canza mu al'umman Nahuce tunanin su gano cewa waɗannan al'umma alkhairi ne gare su. Kuma alhamdulillah, I achieved that, saboda akwai lokutan da za su zo su ce min wane ya kawo man tiyar dawa biyu yana min godiya, wane ya kawo min tiyar wake yana min godiya. Wannan yana nuna farin cikin su ga abun da suka yi. Su wannan kenan. Yara matasa, you have a chance. Kuna da lokaci, kuna da dama ta ku zama duk abun da kuke so ku zama. Wannan lacca da aka yi ba ƙaramin alkhairi ba ne gare ku. Lokacin da nasa suka same ni asibiti, na gaya masu cewa da ina da lokaci da na ba ku labarin rayuwata da bakin ƙara sakandare zuwa inda nake yau. Ina ganin cewa ku ba ku ga komi ba, ƙalubale dai ba ku ga komi ba. Na san me na gani, na san me na fuskanta. Wannan ya sa in ni ga wane ya zama wani, ban da buƙatar in tambaye shi halin da ya shiga kafin ya zama haka nan. Na san me ya fuskanta, domin ni ma na san me na fuskanta. Saboda lokacin da ni je zan fara karatun medicine, ina ganin insha Allah kashi 80 cikin 100 na student ɗin da annan dukan ku na tsohe muku. Amma alhamdulillah, na je na yi karatun. Ga lokacin ina da abokan da wasu 'ya'yansu uku, wasu 'ya'yansu biyu, wasu huɗu, wasu matarsu biyu, ko auren ban yi ba. Amma dai haka na jure, na tahi na yi karatun, na dawo. A yau in na kwanta zan yi farin ciki, a Nahuce ba a rasa mutum ɗaya ko biyu wanda ya samu sauƙi tare da taimakon Allah ta hanyata. Wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne. Saboda haka kowane irin discipline za ka yi, kana da dama, kana da iko da za ka iya canza narratives ɗinka, ka taimaki al'ummarka ta hanyar wannan discipline da ka samu. Saboda haka ina kira ga students da ma duk wanda annan wurin, we still have time. Once kana sheɗa, kana da lafiya, so kana da damar da za ka taimaki duk wanda kake son ka taimaka ma, kuma Allah zai dubi niyyar ka ya taimake ka. Da fatar Allah shi taimake ku, Allah shi ƙara muku ƙarfin gwiwa.